Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin ba da maganin tsutsar ciki ga yara miliyan 10. 'Yan sandan Zamfara sun kama mai samarwa 'yan bindiga makamai. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Najeriya za ta daina shigo da albarkatun man fetur nan da tsakiyar shekarar 2023. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, jirgin dakon mai ta maƙale a kanal ɗin Suez na ƙasar Masar. A labaran wasanni, Akinwumi ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice tare da ni Abdulmajid Badamasi Anka. Ma'aikatar jin ƙai da cigaban al'umma ta tarayya haɗin gwiwa da ma'aikatar lafiya ta tarayya sun ƙaddamar da shirin ba da maganin tsutsar ciki ga yara miliyan 10 a ƙarƙashin shirin ciyarwa na gwamnatin tarayya. Ministan, wanda ya samu wakilcin mataimakin shugaban ƙasa na musamman kan shirin zuba jari na ƙasa Muhammad Nasir Mahmud, ya ce yayin da Najeriya ke samun sama da mutane miliyan 10 da suka amfani a faɗin jihohi 36 da suka haɗa da ɗalibai 1,225,804 a jihar Kano, wanda a halin yanzu suna ƙarƙashin shirin ciyar da makarantun cikin gida da nufin daidaito da zamantakewa da tattalin arziki a Najeriya. Kamfanonin jiragen sama wato Airline Operators na Najeriya sun mayar da martani ga hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya bisa zargin karkatar da sama da naira biliyan 19. Mataimakin shugaban ƙungiyar kamfanonin jiragen sama, Barista Allen Onyema, a wata sanarwa da ya fitar ya ce yayin da wasu mambobinsu ke bin hukumomin basussuka, ba dukkan mambobi ke bin su ba. Ga rahoton Rafi'a Mai Nasara.
A ranar Talata ne Hukumar Kula da Zirga-zirgar Jiragen Sama ta Najeriya ta yi barazanar rufe kamfanonin jiragen sama idan har ba su biya kuɗaɗen harajin tikitin jirgi da kuɗin ɗaukar kaya da kuma kuɗin hidimar fasinja da suka siyar a madadin hukumar ba. Kamfanonin jiragen saman ne ke karɓar kuɗaɗen a madadin hukumomin da suka haɗa da Hukumar Kula da Zirga-zirgar Jiragen Sama ta Najeriya da Hukumar Kula da Sararin Samaniyar Najeriya da dai sauransu. Shugaban Hukumar Kula da Zirga-zirgar Jiragen Sama ta Najeriya, Kaftin Musa Nuhu, wanda ya yi magana a lokacin wani taron masu ruwa da tsaki a Abuja, ya baiwa ma'aikatan wa'adin wata ɗaya da su fito da tsarin biyan kuɗin don gudun kada a dakatar da su. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
To a gaida Rafi'a Mai Nasara. Hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya ta baiwa sabbin jami'an tsaro ta lasisin gudanar da ayyukan guda 20 domin su taimaka wa sauran jami'an tsaro wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Ga Al'amin Ibrahim ɗauke da ƙarshen rahoton.
Babban kwamandan rundunar Ahmad Abubakar ya bayyana hakan, inda ya ƙara da cewa ya buƙace su ne da su ba da tasu gudunmawa wajen yaƙi da ta'addanci ta hanyar ba da sahihin bayanai ga hukumar tsaro. Mr. Audu ya ce dole ne kowa ya tashi tsaye wajen samar da hanyoyin magance ƙalubalen tsaro da ke addabar al'ummar ƙasar. Ya ƙara da cewa za su ci gaba da kasancewa masu gaskiya da amana kuma jakadu na gari ga hukumar. Ya kuma yaba da yadda suka tabbatar da wannan tsari, inda ya gargaɗi cewa kar su kuskura su yi amfani da lasisin ta hanyar da bata dace ba, inda ya ce su ba da tasu gudunmuwar ga ci gaban al'umma da ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Al'amin Ibrahim Dusar, labaran SVTV.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Dan Fulani, ya yaba wa yunkurin gwamna Bello Matawalle na sanya matasa cikin gudanar da mulki a jihar. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da wasiƙun naɗin siyasa ga matasa 189 a faɗin jihar, wanda ya gudana a ofishin sa na gashin kansa da ke tsohuwar kasuwar dabbobi ta jihar Gusau. Ga rahoton Samira Ibrahim.
Shugaban jam'iyyar ya ce Gwamna Bello Matawalle ya sanya matasa cikin tsarin mulkin jihar da nufin ƙara musu ƙarfin gwiwa a matsayinsu na shugabannin gobe waɗanda za su kai jihar ga matsayi mai kyau. Ya ce gwamnan na samar da ƙarin hanyoyi da matasan jihar za su bi wajen gudanar da harkokin mulki ba tare da la'akari da matsayinsu a cikin al'umma ko matakin iyayensu ko kuma ajinsu ba. Ya bayyana naɗin matasa 189 a muƙamai daban-daban na siyasa, tun daga manyan daraktoci da manyan mataimaka na musamman, a matsayin abu mai muhimmanci wanda zai ƙara samar da ayyukan yi ga matasan jihar.
Shugaban ya kuma buƙaci dukkan sabbin masu riƙe da muƙaman siyasa da su mayar da martani ga gwamnan ta hanyar marawa jam'iyyar baya da duk wasu tsare-tsaren gwamnati domin a samu ci gaba mai inganci da wadata da damammaki daban-daban a faɗin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan. Samira Ibrahim, labaran SVTV.
Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta yi nasarar cafke wani tsohon soja da ke safarar makamai ga 'yan ta'adda. Mai magana da yawun 'yan sanda na jihar nan, SP Shehu Muhammad ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai game da lamarin a hedkwatar 'yan sanda da ke Gusau. SP Shehu ya ce wanda ake zargi mai suna Sa'idu Lawali, dan shekaru 41, tsohon jami'in soja ne. An kama shi ne ɗauke da bindigar ƙirar AK-47 guda biyu da albarusai na musamman masu kabrin milimita 7.6 guda 200 da manyan-manyan albarusan bindiga mai jigida da magazin guda takwas. Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce a ranar 27 ga watan nan ne jami'an tsaro na musamman masu rakiyar kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Kolo Yusuf, sun damƙe wanda ake zargin hanyar Abuja zuwa Kaduna a cikin wata mota ƙirar Pontiac Vibe mai lambar Lagos, wanda yake ɗauke da makamai da nufin kawo su a jihar Zamfara. Ya ƙara da cewa wanda ake zargin har ila yau ya ƙware da yin garkuwa da mutane da kisan al'umma da kuma safarar makamai, wanda dubun shi ta cika lokacin da yake kan hanyar shi ta kai kayan ga wani kasurgumin ɗan fashi daji mai suna Dogo Hamza da ke ƙauyen Bacha cikin ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Wanda ake zargin ya amsa laifinsa, inda ya bayyana cewa ya jima yana aikata wannan mummunar sana'ar. Ya ce ya sha kai irin waɗannan makamai ga abokanan hulɗar shi a jihohin Kaduna, Katsina da kuma Kebbi. A halin da ake ciki, ana ci gaba da tsare wanda ake zargi, inda ake ci gaba da gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike yadda za a kama abokanan hulɗar nashi. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar JAMB, Fabia Benjamin, ya ce hukumar ta ba tabbacin yanke makin samun hurumin samun gurbin karatu ga kowace jami'a. Mr. Benjamin ya ce tsarin shigar da ɗaliban da tsohon shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i Nasir Fagge ya bayyana shi ne ainihin tsarin da ake bi wajen gudanar da jarabawar shiga manyan makarantu. Ya ce har ma an inganta tsarin tare da kawar da tsoma bakin mutane ta hanyar yin cikakken aiki tare da ɓullo da tsarin shigar da ɗalibai na tsakiya domin a ba da muhimmanci. Hukumar ta gudanar da jarabawar UTME tare da miƙa sakamakon ga cibiyoyin don gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. A baya dai tsohon shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i na ƙasa ya sake jaddada buƙatar sake duba dokar da ta kafa, inda ya ce dole ne a yi watsi da ra'ayin barin hukumar jarabawar ta yanke makin da za a yanke wa manyan makarantun ƙasar idan har ana son tsarin ya kai ga cimma burinsa. Ya ce shugabannin manyan makarantun ƙasar nan ne ke tantance makin da hukumar ta JAMB ta yanke. Sai dai ƙungiyar ta kamfanin jiragen sama ta nuna rashin jin daɗi kan zargin da ake yi wa mambobinta na damfarar hukumomin gwamnati. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ƙare cikin wani salo na fargisanci. Ga rahoton Jamila Ibrahim Dosara.
Tsohon shugaban ƙasar ya yi wannan kiran ne a ranar Larabar da ta gabata yayin wani taro na bikin cika shekaru 70 na Bishop Hassan Kukah a Abuja. A cewarsa, wannan ba lokaci ba ne da 'yan Najeriya za su yi ƙasa a gwiwa su bar dimokuraɗiyya ta ruguje. Mr. Jonathan ya ƙara da cewa har yanzu tsarin dimokuraɗiyya shi ne mafi kyawun tsarin gwamnati da zai iya tafiyar da al'amuran al'umma yadda ya kamata. Ya kuma yi tsokaci game da dogon yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i ke yi, inda ya bayyana yadda gwamnatinsa ta warware ɗaya daga matsalolin yajin aikin ƙungiyoyin a dare ɗaya. Manyan jigajigan gwamnati da 'yan siyasar da suka halarci wannan biki sun haɗa da ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC, Bola Tinubu, gwamnonin jihohi da shugabannin jam'iyyun siyasa da dai sauransu. Jamila Ibrahim Dusar, labaran SVTV.
Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin labaran kasuwanci da masana'antu. Shugaban kamfanin man fetur na ƙasa Mele Kyari ya bayyana cewa Najeriya za ta daina shigo da albarkatun man fetur nan da tsakiyar shekarar 2023.
Mr. Kyari ya bayyana hakan ne yayin taron tattaunawa na mako-mako da ministoci da tawagar shugaban ƙasa ta shirya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya jingina ƙwarin gwiwarsa kan cewa hada-hadar da ake samu daga matatar man Dangote da matatun mai na gwamnatin zai kawar da duk wani mai shigo da mai cikin ƙasar nan. A cewarsa, saboda yawan al'ummar Najeriya, yawan man fetur da ake buƙata a ƙasar ya ƙaru. Ya ce kamfanin na NNPC yana da kashi 20 cikin 100 na hannun jari a matatar Dangote, kuma yana da alhakin ƙin samar da ɗanyen mai ga matatar. Mr. Kyari ya ce matatar Dangote za ta fara samar da man nan da tsakiyar shekara mai zuwa, inda ya ce za ta iya samar da lita miliyan 50. Adadin cinikayya tsakanin Koriya ta Kudu da Najeriya ya kai dala biliyan 1.1 a cikin kashi biyu na farkon shekarar 2022, wanda ke nuni karuwar kashi 20 cikin 100 idan aka kwatanta da na shekarar 2021. Jakadan Koriya ta Kudu a Najeriya, Kim Jong-chin, ne ya bayyana haka a ziyarar aiki ta farko da shugaban gidauniyar Koriya ta Kudu, Leon Sun Woki, ya kai a Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa a cikin 'yan shekaru da suka gabata an samu raguwar darajar ciniki a kasuwannin duniya baki ɗaya sakamakon annobar COVID-19, ciki har da raguwar yawan ciniki tsakanin Najeriya da Koriya ta Kudu. Sai dai shugaban Woki ya ce Najeriya ta doke Afirka ta Kudu, inda ta zama babbar abokiyar cinikayyar Koriya a shekarar 2021. Mr. Wonkin ya bayyana cewa harkokin kasuwanci na ƙara farfadowa kuma zai inganta tare da ziyarar da ya kai Najeriya. Haka zalika, za a gudanar da taron 'yan kasuwa, masana'antu, ma'adinai da na noma da dandalin kasuwancin Najeriya wanda ofishin jakadancin Najeriya a Koriya ya shirya a watan Oktoban shekarar 2022. Wani jirgin dakon mai ya makale a Channel ɗin Suez na Masar a ranar Laraba, kamar yadda jami'ai suka sanar, lamarin da ke fara fargabar cewa a shekarun da suka gabata za a iya maimaita babban toshewar hanyar ruwa a duniya. A cewar hukumar kula da tashin jiragen ruwa ta Suez, lamarin ya faru ne sakamakon lalacewar da jirgin ya yi, wanda ya yi sanadin asarar iko da jirgin, wanda tankar mai ɗauke da tan 64,000 na mai ta ɓare cikin ruwan. Hukumar ta ce yin gaggawa hada motocin janye man fiye da biyar domin gudanar da aikin. A cewar manema labarai, an miƙa motar dakon mai mai tsawon mita 250 zuwa tashar ruwa Yanbu ta ƙasar Saudiyya. A cewar hukumar, Masar ta yi asarar tsakanin dala miliyan 12 zuwa dala miliyan 15 a kowace rana sanadiyyar rufewar, yayin da inshorar da aka yi ƙiyasta cinikin tekun na duniya ya yi asarar biliyoyin daloli na kuɗaɗen shiga a kowace rana. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Mataimakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya na farko, Mr. Akinwumi, ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin hukumar. Mr. Akinwumi, wanda a halin yanzu shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Lagos, yana neman ya gaji shugaban hukumar Mr. Amaju Melvin Pinnick, wanda wa'adinsa na biyu zai ƙare a watan Satumban shekarar 2022. Da yake bayyana aniyarsa ta zama shugaban hukumar a gaban taron shugabannin hukumar ta ƙwallon ƙafa da masu riƙe da madafun iko da tsoffin shugabannin hukumar ta NFF da masu kulob da 'yan wasa da sauran masu ruwa da tsaki a Transcorp Hilton, Abuja, Mr. Akinwumi ya yi alkawarin sake gyara sha'anin ƙwallon ƙafa a Najeriya idan aka ba shi dama. Mr. Akinwumi, wanda ya zayyana tsare-tsarensa a harkar ƙwallon ƙafa ta Najeriya idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban hukumar, ya ce zai samar da ingantaccen tsarin wasan ƙwallon ƙafa wanda zai fara daga tushe don bunƙasa al'adun ƙwallon ƙafa na ƙasa mai ɗorewa, samar da hanyoyin samun nasara da kuɗaɗen shiga ga ƙasar nan ta hanyar wasannin ƙafa. Shahararren ɗan ƙwallon Kamaru Samuel Eto'o ya buƙaci Indomitable Lions da su je Qatar su fafata domin lashe gasar cin kofin duniya ta FIFA ta shekarar 2022. Za a gudanar da gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 daga ranar 20 ga watan Nuwamba zuwa 18 ga watan Disamba. Indomitable Lions na Kamaru sun samu gurbin zuwa gasar cin kofin duniya ta FIFA karo na takwas a shekarar 1982 da shekarar 1990 da shekarar 1994 da shekarar 1998 da shekarar 2002 Da 2010 da 2014 da kuma 2022. Indomitable Lions sun kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya ta FIFA a shekarar 1990, kuma sun sha kashi da ci 3-2 a hannun 'yan wasa uku na Lions na Ingila a filin wasa na Sound for All da ke Italiya a ranar 1 ga watan Yuli. Kamaru ta tsallake zuwa matakin rukunin gasar cin kofin duniya sau ɗaya kacal, daidai da bugun Italiya a bugu ɗaya ne suka kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe. Masu kallon mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin ba da maganin tsutsar ciki ga yara miliyan 10. 'Yan sandan Zamfara sun kama mai samarwa 'yan bindiga makamai. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Najeriya za ta daina shigo da albarkatun man fetur nan da tsakiyar shekarar 2023. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, jirgin dakon mai ya makale a kanal ɗin Suez na ƙasar Masar. A labaran wasanni, Akinwumi ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid masu anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.